Wannan ziyara ta jakadan ƙasar ta Jamus a Nijar, Dr. Olivier Schnekenberg, ta zamanto wata babbar dama ce ga da'irar birnin Yamai, da ita ma a yanzu ta samu jagora da burinsa shine na gudanar da ayyuka da suka dace domin kyautata rayuwar al'umma, wanda ake ganin goyon bayan ta Jamus ta hanyar jakadanta da ke nan ƙasar ta Nijar ba ƙaramin ci gaba ne a fannonin hulɗa ta ƙasa da ƙasa da ma ta birane ba, kamar yadda ambasadan ya nunar.
J'ai voulu faire la connaissance du
Ya ce, na farko dai na zo ne domin tattaunawa da yin sanayya da sabon shugaban da'irar birnin Yamai, Kalan Garanke, ganin cewa birnin Yamai nema birni na ne, domin a ciki nake rayuwa a matsayina na jakadan ƙasar Jamus a Nijar. Kuma sanin kowa ne shi birnin da kake ciki, baya ga zamantakewa ta iyali, zamantakewa da shaƙuwa da birnin abu ne mai babban muhimmanci. Shi yasa na nemi sanin juna, sannan abu na biyu kuma in tattauna da shi kan manyan burin da ya samu a gaba. Lalle kuma aniyarsa da burin da yake da shi kan ci gaban al'ummar birnin na Yamai ya gamsar da ni sosai.
Réaliser des résultats en faveur de la population.
A tattaunawa da Dr. Schnekenberg, ambasadan ƙasar ta Jamus, ya yi da Kanal Bubakar Sumana Garanke, shugaban da'irar birnin na Yamai, wanda wannan ita ce haɗuwarsa ta farko tun bayan naɗa shi da aka yi, wanda a cewar jakadan ƙasar ta Jamus a Nijar yana da babban buri na kawo tashi gudunmuwa a fannin inganta jin daɗin rayuwar al'umma a birnin na Yamai.
Moi, j'ai promis aussi de contribuer aujourd'hui peut-être le premier pas.
Ni daga nawa ɓangare na ɗauki alƙawarin kawo tawa gudunmuwa. Wannan kuma zuwan da na yi shine mataki na farko. Ƙasar Jamus dai yau fiye da shekaru 60 ta kasance abokiyar hulɗa ta gaskiya da ƙasar Nijar. Don haka muna dubawa nan da watanni masu zuwa yadda za mu farfaɗo da cikakkar hulɗa domin kyautata rayuwar al'umma ta Nijar.
Pour en fait de nouveau contribuer à l'amélioration des conditions de vie du peuple.
Bangarorin biyu dai, na jakadan na Jamus da kuma shugaban da'irar birnin Yamai, na da babban buri na samun haɗin gwiwa tsakanin wasu biranen ƙasar Jamus da kuma da'irar birnin Yamai, wanda ake ganin hakan wata dama ce babba ta ƙara danƙon zumunci da ƙarfafa zamantakewa tsakanin al'ummomin biranen, wanda a nan gaba ba da jimawa ba ake sa ran ƙulla wannan hulɗa. Musa Istaf ɗan ƙasar Nijar ne wanda ya shafe shekaru a ƙasar Jamus kafin ya dawo ya ci gaba da rayuwarsa a birnin Yamai. Ya yaba wannan hulɗa, inda ya ce ya yi imani idan ta ɗore to za a samu babban amfani a cikinta. Abin jira gani dai shine tsarin da shugaban da'irar birnin na Yamai zai kawo domin samun cikakkar dama ta zumunci da haɗin kai tsakanin al'ummomin birnin da yake jagoranci da wasu biranen ƙasar ta Jamus da ke zama ɗaya daga cikin ƙasashe a mannan ƙasar ta Nijar sama da shekaru 60 da suka gabata, inda ake ganin koda batun ƙulla hulɗa tsakanin matasa na biranen ka iya kasancewa wata dama ta ƙarfafa zamantakewa da ma musayar fasahohi ta yadda za a samu ƙaruwa da juna.